لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 9 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 24 ga watan 9, shekara ta 2023 ta miladiya. Yau za mu yi darasi na 201 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih na al'imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaih. Kafin mu fara, kamar yadda yake sunnar majalisul hadith, za mu ji tilawar ma ta yassara min al-Qur'an. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم، والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله، وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Masha Allah, barakallahu fiik.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب الدعاء إذا كثر المطر حوالينا ولا علينا.
Na'am. Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi ya ce babu du'a'i idza kathura al-mataru hawalaina wala alaina. Babu yin addu'a idan ruwan sama yayi yawa a ce hawalaina wala alaina. Wato Allah ka kwararo, ka kwarara shi a kewaye da mu ba a kanmu ba. Ba a ce wato a yanke shi ba, ba a ce ruwan ya daina sauka ba, a'a, ya sauka saboda rahama ne, amma a ce hawalaina la alaina, wato sunna ne faɗin wannan. To zai istidlali akan wannan da riwaya. Na'am.
قال حدثنا محمد بن أبي بكر.
Muhammad ibn Abi Bakr al-Muqaddami.
قال حدثنا معتمر.
Mu'tamir ibn Sulaiman ibn Tarkhan at-Taimi shine wanda shine malamin Imam Ahmad, wanda yana da kuyanga sai ya sayar da ita. Mutanen da suka saye ta a gidan da suka saye ta ba sa ƙiyamun layl, in sun kwanta bacci sai an yi asalatu suke tashi. Sai ta dawo ta ce dan Allah ya dawo da ita, saboda ya sayar da ita ga gidajen, ga wajen mutane waɗanda suke wato marasa alheri, ba sa tashi da ba sa, in suka kwanta bacci sai a salatu suke tashi. Ka ji kuyanga, saboda tarbiyyar haka magabata suke, in suka tashi tarbiyya kowa suke ma tarbiyyar a gida. Hatta wannan kaga kuyanga ce ko yanta ta bai yi ba, amma ta tarbiyyantu da irin tarbiyyar gidan malamai. Na'am.
عن عبيد الله.
Daga Ubaidullah Ibn Umar ibn Amr, ibn Hafs ibn Amr al-Umari.
عن ثابت.
Daga Thabit ibn Aslam al-Bunani.
عن انس قال:
Daga Anas ibn Malik ya ce,
كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana huɗuba ranar wata juma'a, yawma juma'atin ko yawmal juma'a, yawma babu alif wala, a wata juma'a. Amma a wata nusar akwai yawma juma'atin, akwai wata nusar da ta zo da alif da lam, ko ka duk taku haka take. Na'am.
فقام الناس.
Sai mutane suka faqaman nasu, sai mutane suka miƙe, suka ɗaukaka murya, wato suka yi wato suka ɗaukaka murya da magana.
وصاحوا. فقالوا: يا رسول الله، أحر
Suka ce, ya Rasulallah, Ruwa ya yanke.
واحمرت الشجر.
Bishiyoyi sun ƙeƙashe, sun zamanto jajawur.
وهلكت البهائم.
Dabbobi sun halaka.
فادعوا الله يسقينا.
Ka roƙi Allah ya yi mana, ya shayar da mu.
فقال: اللهم اسقنا.
Sai ya ce: Allahumma skina, Allah ka shayar da mu, marrataini, sau marra biyu, sau biyu.
ويم الله ما نرى في السماء قطعة من سحاب.
Na rantse da Allah, Ba na ganin wani yanki, ba ma ganin wani yanki na hadiri a sama.
فنشأت سحابة.
Sai wani girgije ya haɗo.
وأمطرت.
Wa amtarat, ta kwararar da ruwan sama.
ونزل عن المنبر.
Ya sauko daga mimbari yayi sallah.
فلما انصرف
Yayin da ya sallama daga sallah,
لم تزل تمطر إلى الجمعة التي تليها.
Wannan girgije, wannan hadiri bai gushe yana kwararar da ruwan sama ba har ya zuwa ga juma'ar da take binta.
فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم يخطب
Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana huɗuba, Sai mutane suka yi kururuwa zuwa gare shi.
صاحوا إليه. تهدمت البيوت.
Gidaje sun rushe.
وانقطعت السبل.
Hanyoyi sun yanke.
فادعوا الله يحبسها عنا.
To ka roƙi Allah wato ya kame wannan ruwan sama daga gare mu.
فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai man Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi.
ثم قال: اللهم حوالينا.
Sannan ya ce: Ya Allah, ka kwararo shi a kewaye da mu, ba a kanmu ba.
وكشطت المدينة.
To fakashatat, fakushitat take ko ka fakashatat? Na'am, an ruwaito fakushitat wajhani. Fakashatatil Madina, sai Madina ta yaye, ko kuma fakushitatil Madina, sai aka yaye Madina. Na'am.
وجعلت تمطر حولها.
Sai ya zamanto wannan girgije ya haɗu yana kwararar da ruwa a kewayen Madina.
ولا تمطر بالمدينة قطرة.
Amma babu ko da ƙwayar ruwan sama da yake sauka a Madina.
ونظرت إلى المدينة.
Sai na dubi Madina.
وإنها لفي مثل الفكر.
Kai ka ce tana cikin kambu ne, wato an kewaye ta, an lulluɓe ta, cikin ba komai amma kewaye da ita kuma ruwa yana ta zuba. Haka aka yi mata, kamar yadda ake yin rawani. Kagan aka yi rawani, abin da yake wajen ya tattara abin da yake cikinsa. To haka aka yi ma Madina. A shahid a nan wanda Imam Bukhari ya kulla babin domin sa shine yin addu'ar da Allahumma hawalaina wala alaina. Sunna ce kenan ai wannan addu'a, ba ai sunnar kan cewa Allah ka tsare wannan ruwa daga gare mu ba, ko Allah ka ɗauke wannan ruwa. A'a, sai ai addu'ar hawalaina wala alaina. Na'am. Wannan kun ga a cikin wannan hadisin cewa mutane ne suka yi suka wato suka yi kururuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sabanin hadisin Anas, sabanin wancan hadisin na Anas daga riwayar Sharik ibn Abi Namir ibn Abdullah ibn Abi Namir cewa wani mutum ne ba kauye ya zo, kamar yadda Maliku ya ruwaito shi. To ko dai a ɗauke shi akan ta'addudi, cewa ta'addudin kissa ne, ko kuma a ɗauke shi akan cewar wato a waɗansu sun yi kinaya akan wato tashin shi wannan mutumin da ya yi magana akan cewa duk kamar mutane ne, saboda duk su ma sun yarda da abin da ya faɗa, saboda dukkaninsu suna fama da wato wannan halin fari da halin ƙeƙashewar gari. Saboda haka tamkar su ne gabaki ɗaya suka haɗu suka yi, domin shi wanda ya yi ɗin ya faɗa abin da ke cikin zukatansu, wanda wannan ya fi kusanci da abin da yake haƙiƙa, saboda zahiri shine kissar yadda aka ruwaito ta, wato zai wahala a ce an yi ta'addudi yadda ta zo a ce ta maimaitu fiye da sau ɗaya. Na'am, wallahu a'lam.
باب الدعاء بالاستسقاء قائما.
Babin yin addu'a a cikin sallar shayar da fari a tsaye. Sallar roƙon ruwa ana yin addu'ar ne a tsaye ba a zaune ba. Yin addu'ar da wato yin addu'a a sallar roƙon ruwa a tsaye. Na'am.
وقال لنا أبو نعيم.
Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn ya ce mana Daga Zuhair ibn Muawiyah al-Ju'fi.
عن زهير. عن أبي إسحاق.
Daga Abu Ishaq Amr bin Abdullah as-Sabi'i.
خرج عبد الله بن يزيد الأنصاري.
Abdullah ibn Yazid al-Ansari shine wanda ake ce masa al-Khutami, ɗaya daga cikin ƙananan sahabbai. Ya fito.
وخرج معه البراء بن عازب.
Al-Bara'u ibn Azib ya fito tare da shi.
وزيد بن
Da Zaid ibn Arqam, su biyun duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne.
رضي الله عنه.
Allah ya yarda da su.
فاستسقى.
Fastasqa, sai ya sallar roƙon ruwa.
فقام بهم على رجليه.
Sai ya tsaya da su ala rijlaihi, akan kafafunsa.
على غير منبر.
Ba akan mimbari ba.
فاستغفر.
Sai ya nemi gafara Allah.
ثم صلى.
Sannan ya sallaci raka'a biyu.
يجهر بالقراءة.
Yana bayyana karatu a cikin raka'a biyun.
ولم يؤذن.
Bai yi kiran sallah ba.
ولم يقم.
Bai yi iqama ba.
قال أبو إسحاق.
Abu Ishaq ya ce
ورأى عبد الله بن يزيد النبي صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Yazid ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato sahabi ne. Saboda haka yana hujja da kan cewar wannan abin da yayi, wato tunda sahabi ne kuma ga sahabbai guda biyu tare da shi, Albara'u ibn Azib da Zaid ibn Arqam, ya nuna kan cewa su ma sun yi ikirarin sa akan abin da yayi, kan cewa haka sunna take ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zahiri wannan sallar roƙon ruwa ce wadda aka je wajen gari aka yi, tun daga shi an ce kharaja, ya fita, wa kharaja ma'ahu Albara'u ibn Azib, wato an fita domin a yi sallar roƙon ruwan a wajen gari, ba irin wadda ake roƙon ruwan a lokacin sallar Juma'a ba ce. To kuma da ya wannan kuma ya nuna kan cewar da ya tashi bayan ya yi sallar, wato da ya tashi yin addu'a a tsaye ya yi, tun daga shi sai ya ce ya tsaya da su akan kafafunsa ba akan mimbari ba. To wannan ya nuna haka sunna take wajen addu'ar roƙon ruwa. In aka tashi addu'ar roƙon ruwa a sallar roƙon ruwa, ba a zaune za a yi ba, ba bayan an yi sallah ba ne za a liman zai yi addu'a mutane suna cewa amin. A'a, zai tsaya ne ya yi huɗuba, sannan ya yi addu'ar roƙon ruwan bayan ya gama huɗuba. To cewar fastaghfara, ya nemi gafara Allah, waɗansu sun fassara istighfari ɗin nan da cewa shine huɗuba. Don haka ne ma suke cewa ita huɗubar roƙon ruwa tana shan bamban da huɗubar sallar idi. Ita huɗubar sallar idi ana so a yawaita kabarbari, a fara da kabbara kuma yawaita kabbara a ciki. Ita kwa sallar roƙon ruwa ana so a yawaita a buɗe da istighfari kuma a yawaita istighfari a cikinta, saboda neman shayar da ruwa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratu Nuh, yace: "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara." Sai na ce musu ku nemi gafarar Ubangijinku, hakika shi ya tabbata mai yawan gafara ne, zai kwararar da sama a gare ku da ruwan sama. To wato ya nuna istighfari yana daga cikin abin da an shiga cikin halin fari, wato yana sababi ne na saukar ruwan sama. To shi yasa ake so a cikin hudubar a yawaita istighfari. To shine yayi a wannan riwayar ta nuna kan cewar muhimmancin istighfari, yadda rawun aka yi nassi akan cewar shi Abdullahi ibn Yazid al-Khatmi ya yawaita yayi istighfari, thumma salla raka'atayn, sannan ya salla raka'a biyu. To a wannan ya nuna kan cewar yayi hudubar kenan kafin sallah, kamar yadda wata daga cikin riwayar hadisin Abdullahi ibn Zaid ta nuna, duk da yake an samu saɓani a wajen da me ya fara, da huɗuba ko kuwa da sallah. Mun ambaci wannan har muka ce abin da Imam Malik rahmatullahi alaihi da abin da Imam Malik ya tafi a kai shine a fara da huɗuba, a fara da sallah kafin a yi huɗuba da addu'ar roƙon ruwa. Kuma aka muka nuna cewar wannan, kamar yadda Ibn Hajar ma ya faɗa, kuma wannan shine mazhabar Shafi'i, wato kamar tawassuli ne da yin sallar domin samun ijabar addu'a. Imam Ahmad, saboda ganin riwayoyi din su riwayoyin duka riwayoyi biyu sun zo, ya ce kowanne ya yi daidai ne, amma sai ya duba wanda yake mafi sauƙi ga mutane. Idan ya fi sauƙi ga mutane a yi huɗubar sannan a yi sallar roƙon ruwa, sai a yi haka. In ya fi sauƙi ga mutane a yi sallar roƙon ruwan sannan a yi huɗubar, sai a yi haka. Wannan mazhabar Ahmad kenan. Amma mazhabar Malik, a fara sallah sannan a yi huɗuba, kuma ta dace da yadda ake yin sallar idi, tunda sallar idi ma haka ake. Kuma hadisin Ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar roƙon ruwa ka salatul Eid, kamar sallar idi. Saboda haka ita kwa sallar idi ana fara sallar ne sannan a yi huɗuba. To kuma sannan wannan ya ambaci cewa ya bayyana ƙira'a. To zai zo a cikin babi guda wanda zai kulla akan hukuncin bayyana ƙira'a a cikin sallar roƙon ruwa.
Bai yi kiran sallah ba, bai yi iqama ba, kamar yadda take a cikin sunnar sallar idi, ba a kiran sallah, ba a iqama. To haka zalika sallar roƙon ruwa. Na'am.
قال حدثنا أبو اليمان.
Na'am, Abul Yaman Al-Hakam ibn Nafi' Al-Bahrani.
قال أخبرنا شعيب.
Shu'aib ibn Abi Hamza.
عن الزهري.
Daga Az-Zuhri ibn Shihab.
قال حدثني عباد بن تميم.
Abbad ibn Tamim ya zanta mun hadisi.
أن عمه وكان من أصحاب النبي
Cewa baffansa ya kasance yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi labari
أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم
cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da mutane domin ya yi musu sallar roƙon ruwa.
خرج بالناس فقام.
Faƙama, sai ya tsaya.
فدعا الله قائما.
Sai ya roƙi Allah yana tsaye.
ثم توجه قبل القبلة.
Sannan ya fuskanci jihar fuskar ƙibla.
وحول رداءه.
Wa hawwala rida'ahu, ya juya mayafinsa.
وأسقوا.
Fa usqu, sai aka shayar da su. To wannan shi ma sallar roƙon ruwan da Annabi shine hadisin dai Abbad ibn hadisin Abdullah ibn Zaid ibn Asim wanda ya gabata, shine hadisi na uku a cikin babin, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da su domin ya sallar roƙon ruwa, da kuma a cikinsa ya ambaci a wannan riwayar a shahid din cewa fada Allah qa'ima, sai ya roƙi Allah a tsaye. Wato addu'ar roƙon ruwa a tsaye ake yin ta. Idan liman ya yi sallah sannan ya yi huɗuba, to in ya gama huɗubar sai kuma ya juya rida'insa, ya fuskanci alƙibla yana yin addu'a. Ya fuskanci alƙibla yana yin addu'a. Addu'ar a tsaye ake yi, ba zama liman zai yi ba. To mene an faɗi fuskoki na hikimar yin addu'ar roƙon ruwa a tsaye, da cewa hikimar shine tsayuwa hali ne na khushu'i, na ƙasƙantar da kai da kuma komawa ya zuwa ga Allah. Don haka sai ya dace da tsayuwa. Kaga kamar mai laifi ma idan yayi laifi, in ya zo gaban shugabansa, aya tsaye yake zama, baya zancen zama. Wato sai ya tsaya ya sunkuyi da kansa yana mai ƙasƙantar da kai. To aka ce wannan yana daga cikin hikimar tsayuwa ɗin wajen addu'ar roƙon ruwa, saboda roƙon ruwa yana zuwa ne a halin da wato an samu ɗanɗanawa daga uƙubar Allah. Don haka ya dace a nuna ma Allah kan cewa an koma ya zuwa gare shi, an ƙasƙantar da kai zuwa gare shi. To wannan tsayuwar tana daga cikin abin da zai sanya wannan. Waɗansu kuma suka ce wannan tsayuwa ɗin alama ce ta himmatuwa da al'amari da kulawa da shi, domin duk abin da ka tsaya a kansa ya nuna ka ɗauke shi da muhimmanci. To shine fuskar tsayuwa ɗin. Sannan waɗansu kuma suka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ne domin mutane su gan shi su koyi da shi, tunda su mutane suna zaune bayan an gama an idar da sallah. Inda yana zaune ne ba za su gan shi ba su ga abin da yake yi. Saboda haka ya dace da yi wannan, saboda haka tsayuwar ta dace, domin wanda suke nesa da wanda suke baya suke zaune za su hango abin da yake yi, sai su ma su koyi da shi su yi abin da yake yi. Duk waɗannan sa daga cikin hikimomin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su hikima ne, kuma babu mama wato za a iya samun aiki ɗaya amma yana da fuskoki masu yawa na hikimomi, kamar yadda yake ana duk wannan abubuwan da malamai suka faɗa dukkaninsu daidai ne a cikin hikimar tsayuwa wajen addu'ar roƙon ruwa. Na'am.
باب الجهر بالقراءة في الاستسقاء.
Babul jahri bil qira'ati fil istisqa, babun bayyana karatu a cikin sallar istisqa'i, a cikin sallar shayar da fari. Wato in za a yi wannan sallar karatu a bayyana ake yi. Na'am.
قال حدثنا أبو نعيم.
Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn.
قال حدثنا ابن أبي ذئب.
Yace Ibn Abi Dhi'ib, Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Dhi'ib
عن الزهري.
ya zanta mana daga Az-Zuhri.
عن عباد بن تميم.
Daga Abbad ibn Tamim.
عن عمه.
Daga babbansa kala ya ce
خرج النبي صلى الله عليه وسلم يستسقي.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita domin yayi sallar roƙon ruwa.
فتوجه إلى القبلة.
Sai ya fuskanci alƙibla yana roƙon Allah.
يدعو. وحول رداءه.
Ya juya rida'insa, ya juya mayafinsa, wanda ya nuna lokacin ne ake addu'a, lokacin da za a yi addu'a lokacin ake juya mayafi.
ثم صلى ركعتين.
Sannan ya sallaci raka'a biyu da ya bayyana ƙira'a a ciki.
جهر فيهما بالقراءة.
To kun ga ita wannan riwayar ta Ibn Abi Dhi'ib ta Az-Zuhri kai, sai ya ce sai da yayi hudubar, yayi addu'ar, sannan yayi sallah raka'a biyu. Sabanin riwayar Malik, riwayar Sharik ibn Abdullah ibn Abi, sabanin riwayar Abubakar ibn Abdullah ibn Muhammad, Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm. Shi riwayarsa cewa yayi sallah sannan kuma yayi addu'a. To amma a shahid a nan shine ya bayyana qira'a a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana qira'a. Ba a ruwaito da me ya karanta ba a cikin hadisi sahih, a cikin hadisan sahihai. Sai dai akwai riwayoyi da suka nuna kan cewar wata riwaya, dukkan riwayoyin akwai magana akan ingancin su, cewa ya karanta sabbi hisma rabbikal a'la a raka'a farko, kuma ya karanta hal ataka hadithul ghashiya a raka'a ta biyu. Amma wannan hadisin la yasih, kamar inda Ibnu Rajab ya faɗa, hadisin Anas ibn Malik. Amma an ruwaito daga Imam daga Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar yana cewa shi ya kasance yana karanta a raka'o'i biyu na sallar istisqa'i, a raka'a farko da wa shamsi wa duhaha, a raka'a ta biyu da wallaili idha yaghsha. Imam Shafi'i ya ce idan liman ya karanta inna arsalna nuhan a cikin sallar roƙon ruwa, ya ce wannan yana da kyau, saboda abin da ta ƙunsa na wato cewa ku nemi gafara Allah, Allah mai yawan gafara ne, zai shayar da ku ruwa. Wannan shine shahidi akan wannan, shine bayyana qira'ar. Shi yasa ma hatta ruwayoyin da aka rawaito daga sahabbai aka kiyaye, saboda ya bayyana qira'a a cikin su. Kuma daga cikin abin da yake ƙarfafa wannan shine ita sallar roƙon ruwa kamar sallar idi take, kamar sallar idi take. Sai dai an yi saɓani, za a yi mata kabbarori ko ba za a yi mata ba, wanda mun ambata a cikin karatun da ya wuce cewa Imamu Shafi'i shi yana ganin za a yi mata kabbarori irin na idi, kabbara bakwai a raka'a farko, kabbara biyar bayan an dago, bayan kabbara tasowa a raka'a ta biyu. Amma hadisin da ya zo da wannan riwayar hadisi ne wanda yake mai rauni. Amma hadisin Ibn Abbas shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar roƙon ruwa kamar yadda yake sallar idi. To kama ɗin nan in aka ɗauke ta akan cewa kawai mujarradin raka'a biyu ne, to sai ya zamanto ba sai an yi wannan takbirat ɗin ba, ba sai an yi wannan takbirat ɗin ba. Amma idan an yi, to wannan zai zamanto yana daga abin da aka hadisin Ibn Abbas ya nuna. Amma mazhabar Malik rahmatullahi alai shine kan cewa ba a yin kabbarori a wajen sallar, wato a wajen sallar roƙon ruwa irin yadda ake yi a sallar idi. Na'am.
باب كيف حول النبي صلى الله عليه وسلم ظهره إلى الناس.
Babin yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya bayansa ya fuskanci mutane, wato lokacin sallar roƙon ruwa.
قال حدثنا آدم.
Adam ibn Abi Iyas ya zanta mana.
قال حدثنا ابن أبي
Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Dhi'ib.
نعم، عن الزهري.
Daga Az-Zuhri.
عن عباد بن تميم.
Daga Abbad ibn Tamim.
عن عمه.
Daga baffansa ya ce.
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يوم خرج يستسقي.
Yawma ko kalamma?
يوم خرج يستسقي.
To ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar da ya fita yana istisqa. A tawon nuskar lamma kharaja yastasqi, yayin da ya fita yana neman shayar da fari. Yauma ne babu lamma, akwai lamma ko? Yawa, sabanin nusakh ne. To kai me ta kake riƙe yuniniya in ba za ka waya mana wannan ba? Na'am.
قال فحول إلى الناس ظهره.
Abdullahi ibn Zaid ya ce fa hawwala ila nasi dhahrahu, sai ya juya ma mutane bayansa.
واستقبل القبلة.
Ya fuskanci alƙibla, ya du'u, yana addu'a. Ya fuskanci alƙibla alhalin kasancewarsa yana addu'a.
ثم حول إلى
Sannan ya juya mayafinsa.
ثم صلى لنا ركعتين.
Sannan ya sallaci raka'a biyu gare mu.
جهر فيهما بالقراءة.
Da ya bayyana ƙira'a a ciki. To wannan summa ɗin suna ɗaukansa akan cewa litartibi fi dhikr, saboda jerantawa akan ambato, ba wai a tartibin fi'ilin haka yayi ba. Yayi wannan sannan da wannan sannan da wannan sannan da wannan, ba wai bisa wannan odar ba.
To a shahid a nan wajen shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya wa mutane bayansa, wato ya juya wa mutane bayansa domin ya fuskanci alƙibla ya yi addu'a. To wannan shi juya baya ɗin, shi juya bayan ba a bayyana ba ta wane gefe ya yi, yana yi ne ta gefen dama ya juya ko ta gefen hagu, kaji malamai sai an binciko ta wane gefe ya yi. Sai suka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ita take farawa da dama, shine abin da yake so, saboda haka in da ya tashi juyawa ɗin ta gefen dama ya juya, sai ya zamanto ya yi tayammu. To hikimar juya bayan nasa domin ya fuskanci alƙibla wajen addu'a, domin ya fuskanci alƙibla wajen yin addu'a. Duk da mun ga yayi addu'ar roƙon ruwa yana fuskantar mutane, yana juya ma ƙibla baya, ko a yaushe ne wannan? Na'am, akan mimbari. A yaushe akan mimbari? Sallar juma'a. Haka za ku ce, in ka ce sallar juma'a shine ma'ana, ma kuka ce akan mimbari, ba za a samu akan mimbari a lokacin sallar roƙon ruwa ba. A ranar juma'a yana fuskantar mutane yayi addu'a. Saboda haka dubin ya tabbata, ya juya wa mutane bayansa domin wato domin yin roƙon ruwa, domin ya fuskanci alƙibla. Na'am.
باب صلاة الاستسقاء ركعتين.
Babin cewa sallar istisqa'i raka'a biyu ce, sallar shayar da ruwa raka'a biyu ce.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد.
Qutaybah bin Sa'id ya zanta mana.
قال حدثنا سفيان.
Sufyan a cikin wannan isnadin Ibn Uyayna ne ko Ath-Thawri? Eh? Ya Sheikh, wannan Ibn Uyayna ne. Na'am.
عن عبد الله بن ابي بكر.
Daga Abdullahi ibn Abi Bakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm.
عن عباد.
Ai hadisin ya gabata, wannan hadisin na Sufyan, wanda har Sufyan yake cewa sahibul azan ne ba, wanda Buhari ya ce yayi wahami, Ibn Uyayna ne. Na'am.
عن عباد بن تميم.
Daga Abbad ibn Tamim, daga baffansa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam istasqa, yayi sallar roƙon ruwa, yayi roƙon ruwa, sai ya sallah raka'a biyu, ya juya rida'insa, ya juya mayafinsa.
أن النبي صلى الله عليه وصلى ركعتين. وقلب رداءه.
To a shahid fa salla raka'atayn, yayi sallah raka'a biyu, wanda yake shine shahidi. To wannan ita ce sallar roƙon ruwa da ake yi tare addu'ar roƙon ruwa da ake tare da sallah, wanda ake yin sallar ta musamman don sallar roƙon ruwa. Ko muka ambata kan cewa hukuncin wannan sallah shine sunna ce mu'akka, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin sunna shine dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama akan yin sa kuma ya bayyana shi. To yayi, ya bayyana, dan haka ta zamanto ita sunna ce yin wannan sallar. Lokacinta kuma kamar yadda Ibn Abbas ya ce ya yi ta kamar yadda yake sallar idi, lokacin sallar idi ne da safe kafin rana ta yi. Kuma kamar yadda muka gani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yayin da kaskon rana ya bayyana, ko yayin da kaskon rana ya bayyana, rana na fitowa ya fita, yadda zai zamanto a lokacin da ya kai inda za a yi sallah ya halatta a yi nafila, rana ta ɗago ta kai tsawon mashi, tsawon wato kamar mita 2 kenan. To haka ake so a yi wannan sallar, shine lokacin ta da aka fito, lokacin sallar idi. Kuma shine zaɓin Malik rahmatullahi alaihi. Imam Shafi'i ya ce za a iya yin sallar roƙon ruwa har zuwa lokacin sallar la'asar, saboda haka ko bayan sallar azhar za a iya zuwa a yi, ko lokacin tsananin rana, ko da rana ma za a iya zuwa a je a yi. Amma mazhabar Malik, saboda abin da kuma yake ƙarfafa shi saboda hadisin Ibn Abbas cewa ya yi ta kamar yadda yake sallar idi, ana yin ta ne a farkon rana, farkon rana. Kuma yadda fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi ya nuna kan cewar ya sauƙaƙa ma mutane yadda ya fita da wuri kafin hantsi ya soma zafi, don kai ya zamanto akwai mashakka ga mutane. Kuma wajen fitar ya fita, ana fita da maza da mata da yara, amma dangane da fitar da dabbobi Waɗansu malamai sun ce ana yi har da dabbobi, kamar yadda yake a ƙauli a mazhabar Imam Ahmad wanda Ibn Rajab ya faɗa. Amma kamar yadda na ambata muku, Imam Malik rahmatullahi alaihi ya yi inkarin wannan, ya ce babu zancen fita da dabbobi don su ba mukallafai ba ne. Bayan kuma su ba mukallafai ba ne, fita da su zai iya shagaltar da mutane, zai iya shagaltar da mutane daga kukansu. Wani ma kuma zai shagaltu da kan cewa wani yayi can, watakila akuyarsa ta tafi kenan, watakila akuyarsa ta tafi kenan daga nan. Da me zai ji? Da sallah zai ji ko da riƙe akuyarsa? A gani. To shi yasa shi Imam Malik shi ya dubi cewa ba za a fitar da su ba. Su kuma sauran malamai da suka ce a fitar da su, wato bujirowa da suka yi, kamar bijirar da suka yi suka fito, wannan zai sa wato kamar tawassuli ne da kan cewa Allah ka ji tausayin mu tare ga waɗannan dabbobi, in mu mun yi zunubi su ba su yi zunubi ba, wato ka ji tsoron su, wato ka ji tausayin su, ka ji tausayin su. Kamar yadda muka karanta a cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma sqi baladaka wa bahimaka, Allah ka shayar da ƙasarka, ka shayar da dabbobinka. To saboda su, kamar yadda ma kuma ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar cewa idan mutane suka biyar suka hana ba da zakka, in mutane suka ƙi ba da zakka, Allah madaukakin sarki zai tsare, zai riƙe musu ruwan sama. Walaulal bahaimu lam yumtaru, da ba dan dabbobi ba ba za a shayar da su ruwa ba. To shine hikimar da suke cewa a fitar da malaman da suka ce a fitar da wato awaki, a fitar da dabbobi, hikimar da suke cewa kenan a fitar da su, dan saboda suna daga cikin sababin da Allah madaukakin sarki yake saukar da ruwa domin su. To amma annabi babban hujja manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba a zamanin sa, kuma sai da aka zo aka ce masa dabbobi sun halaka. Inda akwai ma'ana akan fitar da su, da ya ce kowa ya fito da dabbarsa, tunda akwai dabbobin a lokacin, amma bai ce wani ya fito da dabbarsa ba. Wannan shine babban hujja na kan cewa ba a fita da dabbobi. Ko yanzu ana fita da dabbobi a irin wannan zamanin namu, ya zami da wannan? Da a ce sunna ne, kaga ba za mu yi aiki da wannan sunnan ba. Yanzu yaushe zaka ce zaka kora in za a tafi sallar roƙon ruwa, a kori kura zaka samu kenan ka sa dabbobin naka a ciki ka tafi da su? Kaga wannan sunnar ba za ta yi ba inda a ce sunna ce. Eh, wanda ake hawa, ai ba haka ba su ake. In aka ce baha'im, abin da ake nufi dabbobin ni'ima, raƙuma da shanu da awaki su ake nufi, ba dawaki ba, ba dawaki ba. Dawaki kam ai ba a so a hau kan dawaki, saboda so ake a fita a cikin kaskanci. Wanda ko ya hau kan doki, ai ka san doki yana sa jiji da kai, yana sa kai takama, ka ji kan cewa kai wani ne. To shi yasa amma so ake a sallar roƙon ruwa a fita a cikin kaskanci, a fita a cikin kaskanci da rashin jiji da kai. To kaga wannan ba zai yiwu a ce ka hau abin hawa ba. Saboda haka ma an za a je sallar roƙon ruwa, bai kamata a ce mutum ya ɗauko dankareriyar motarsa ba. In kana da yar akwala sai ka hau saboda nisa. Idan tawalu ake so a yi ma Allah, so ake a nuna ma Allah mu ba komai ba ne. Amma ka shiga kana kasaita, ka shiga dabba, ka shiga mota kana kasaita, ka san akwai motar da in ka shige ta ma kallon ka ma daban ne, inda kake kallon mutane ma daban ne. To ba irin wannan ba. Eh.
Kuma sarkin Jigawa da aka yi haka ya zauna.
Na'am.
Sarkin Jigawa da aka yi na bana haka ya zauna a ƙasa cikin rairayi.
Ko shimfiɗa ba yi masa ba. To haka ake so. Wannan haka ake so. Na'am. Babu sarkin Jigawa sai dai sarkin dutse. Ko ba haka bai bai? Na'am. Fita da mata. Kamar na sallar idi a ce wato alhuyyadu masu haila su kaurace ma wajen sallah su fita, wato hatta masu haila ma su fita. To gaskiya Allahu a'lam, ban san hukuncin wannan ban. Za in aka ce za a yi kiyasin sallar roƙon ruwa da sallar idi tamaman yadda take, to sai a ce su ma su fita, musamman ganin kan cewa abin da ake nema su halarci addu'ar musulmi, kuma addu'ar roƙon ruwa addu'a ce ta musulmi, to sai a ce babu laifi su fita. Amma aka tsaya aka dubi kan cewar al'asul shine mata wanda suke suna al'ada ba za su halarci wajen da ake ibada ba, wajen da ake sallah ba, to sai a ce ba za su fita ba, tunda wannan ba sallar idi ba ce.
Sai zama to kan cewa wannan fitar su sallar idi ai kharijun anil asl. Sai dai tabbatar da asalin anan shine mahallin. Me asali? Fitar mata zuwa wajen da ake ibada ko rashin fitar su? Abinda fita shi ne aka yi zama asali. Na'am, a sallar idi ba, a sallar idi kawai cewa aka yi su fita a sallar idi ne. Sallah ta wajibi, mata suna fita sallah ta wajibi, amma hadda masu haila? Kuma shi ma ba umarni ba ne, tunda an ce sallar su a ɗaki ya tafi. Saboda haka fitar mata masu al'ada a sallar roƙon ruwa, wannan sai an tabbatar da meye asali tukuna. Mahallin nazar insha Allah za a yi bahasin ta insha Allah. Na'am.
باب الاستسقاء في المصلى.
Babu istisqa'i fil musalla, babin yin istisqa'i, neman shayar da fari a filin sallar idi, a filin sallah da ake ba a masallaci ba.
قال حدثنا عبد الله بن محمد.
Abdullahi ibn Muhammad al-Humaidi.
قال حدثنا سفيان.
Sufyan ibn Uyayna.
عن عبد الله.
Daga Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm al-Qadi, alƙalin Madina.
سمع عباد بن تميم.
Ya ji Abbad bin Tamim Daga baffansa yana yace
عن عمه. خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المصلى.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa ga filin sallar idi.
يستسقي.
Yastasqi, yana istisqa'i.
واستقبل القبلة.
Ya fuskanci alƙibla.
وصلى ركعتين.
Ya sallaci raka'a biyu.
وقلب إلى.
Ya juya mayafinsa.
قال سفيان.
Sufyani ya ce
فأخبرني مسعود.
Al-Mas'udi ya bani labari.
عن أبي بكر.
Shi Al-Mas'udi shine Abdullahi bin Utbata, Abdurrahman ibn Utbata bin Abdullahi ibn Utbata ibn Mas'ud, ko Abdurrahman ibn Abdullahi ibn Utbata bin Mas'ud, dan bafan Abdullahi bin Mas'ud, yace shi Mas'udi sai ya bani labari Daga Abi Bakr Al-Qadi qala, yace
عن أبي بكر. جعل اليمين على الشمال.
Abdurrahman ibn Abdullahi bin Utbata bin Mas'ud, na'am, akhu Abil Umais, na'am.
جعل اليمين على الشمال.
To ma'anar juyar rida'in da yayi, ya sanya dama akan hagu a wajen hagu, shine ya juya ta ta zamanto baibai, shine in tunda in a baya ce haka ya juya ta ta zama baibai. To amma ran na ai mun yi ce to in babbar riga ce yaya zai yi? Zai cire ta ne ya sanya ta baibai, ya sanya ta ciki a waje, eh? A juya aikin baya, gaban ya koma baya. A juya ta dai cikin ya fito waje, eh, cikin ya fito waje, eh, cikin ya fito waje. Amma kamar yadda muka ce, in dai mutum zai iya yi ya tafi da mayafi, ya fi da mayafi ko ɗan ihramin nan ne ko ɗan makawiyan nan, sai ya juya shi ya mayar da dama ya dawo hagu, hagu ya koma dama. Amma Imamu Shafi'i ya ce sunna wato ƙasa ya dawo sama, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin ya yi haka, saboda nauyin ne yasa bai yi ba. To wannan shahid ne kamar yadda muka karanta a usul jiya ko, cewar abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi niyyar yi amma bai yi ba, shi ma sunna ne, kamar yadda Imamu Shafi'i ya tabbatar a wannan. Na'am.
باب استقبال القبلة.
To a shahid a nan wajen shine yayi istisqa'i fil musalla, a filin sallar idi, a filin wato a filin sallar idi, domin hikima a cikin wannan, saboda wato mutane ana taro, taro mai yawa ne ake zuwa. Saboda haka lokaci ne, wuri ne da ake tsammanin cewa masallaci zai takura ga jama'a, kuma ga halartar maza da mata, bal har da ahlul zimma ma, tunda ahlul zimma an ce su ma su in suka ce za su zo kar a hana su. Akwai bambancin a ce su zo da kuma a ce in suka ce su ma za a fita, su ma za su yi roƙon ruwa, kar a hana su. To na biyun ne, in suka ce za su fito a yi roƙon ruwa a ƙyale su, ko su zo su haɗu tare da musulmi, ko su je gefe su je su yi tasu, kar a hana su. Haka Maliku ya ce rahmatullahi alaihi.
Saboda haka to kaga in a masallaci ne kaga ba za su iya zuwa ba, amma in a fili ne za su iya tsayawa, musulmi suna addu'a, su ma suna tasu addu'a, da yake kowa yana da buƙatar shayar da ruwa. Kuma ita addu'a, wato hatta kafiri Allah yana karɓan addu'arsa yayin da ya zamanto a cikin tsanani. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wane ne yake amsawar wanda ke cikin tsananin larura kuma yake yayewar mummunan hali? Saboda haka Allah yana amsa addu'ar hatta wanda suke ba musulmi ba. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri faminhum muqtasid. Al-muqtasid shine wanda yake karantawa wajen da'ar Allah da ta hanyar yin kafirci. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه. Kagani ضل من تدعون إلا إياه, wanda kuke kira ba shi ba duk sai su bace mu. Kaga mushrikai ne. Falamma najjakum ila albarri a'rabtum wa kana a'rabtum wa kana rabbuka wa kana al-insanu kafura. Afa amintum an yakhsifa bikum janib albarri aw yursila alaykum qasifan min ar-rihi fayughriqakum bima kafartum thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. To wannan kaga ya nuna kan cewa hatta kafirai a cikin kafircin su suka yi addu'a Allah yana amsawa. Allah yana amsawa. Saboda me? Saboda tsanin Allah sunnarsa ne cewa wanda yake cikin tsananin buƙata to Allah yana karɓan addu'arsa in ya kira Allah shi kadai. Domin a lokacin nan ba wanda ake kira in ba Allah ba. To a shahid a nan shine wato an ce a fita fili saboda waɗannan ma'anoni, cewar fili ɗin zai zamanto ya yalwaci mutane, kuma maza da mata da suka fito domin sallar roƙon ruwa za su samu halarta. Haka zalika ahlul zimma da su ma suka fito za su samu halarta in a fili ne, in ba a cikin masallaci ba. Na'am.
Wani gizo ya ce wancan a koya mana. A koya yadda ake juya.
To ai ba da a bayar ba da so kake in cire babbar riga ta maduba a cikin nan wajen. Ai babu mai mayafin. Haba yanzu baka haba maduba kawai abu yana kanka a nan ka cire shi ka juya. Yana haka a bayanka kamar yadda shi a haka. Wani sauke shi zaka yi maduba. Yana haka ko haka, shikenan sai ka juya shi haka. Shikenan. A da ku ba ku fahimci haka ba ne? Na'am.
باب استقبال القبلة في الاستسقاء.
Babin fuskantar alƙibla a cikin istisqa'i.
قال حدثنا محمد.
Na'am, ya ce haddathana Muhammad shine Ibn Sallam al-Bikandi.
قال أخبرنا عبد الوهاب.
Abdul Wahhab ibn Abdul Majid al-Thaqafi.
قال حدثنا يحيى بن سعيد.
Yahya ibn Sa'id al-Ansari ya zanta mana.
قال أخبرني أبو بكر بن محمد.
Cewa ya ce Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm ya zanta mun hadisi.
أن عباد بن تميم أخبره.
Cewa Abbad ibn Tamim ya bashi labari.
أن عبد الله بن يزيد الأنصاري.
Cewa Abdullahi ibn Zaid.
زيد الأنصاري أخبره.
Cewa Abdullahi ibn Zaid al-Ansari ya gaya masa.
أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa ga filin sallar Idi domin yayi sallar roƙon ruwa.
يصلي. وأنه لما دعا.
Da kuma cewa yayin da yayi addu'a.
أو أراد أن يدعو.
Ko kuma yayin da yayi nufin yayi addu'a.
استقبل القبلة.
Ya fuskanci alƙibla.
وحول رداءه.
Ya kuma juya rida'insa.
قال أبو عبد الله.
Abu Abdullahi al-Bukhari kenan.
ابن زيد.
Ibn Zaidin hadha.
مازن.
Wato mazini ne, shine na mazinu al-ansar.
وأول كوفي.
Wal awwalu, na farkon kuwa kufi ne.
هو
Shi kuma Ibn Yazid, Abdullahi ibn Yazid al-Hatami, karka ɗauka cewa ya haɗa su su biyu.
Akwai Abdullahi bin Yazid, shi ɗan Kufa ne. Akwai kuma Abdullahi bin Zaid, shi Mazini ne, shi ne na wannan hadisin. Wancan hadisin wanda muka karanta, Abdullahi bin Yazid al-Hatmi al-Ansari. Na'am. To wannan kun ga yayi addu'ar mustaqbil al-qibla, ya fuskanci al-qibla. Na'am.
باب رفع الناس أيديهم مع الإمام في الاستسقاء.
Babin mutane su ɗaga hannayensu tare da liman a lokacin sallar roƙon ruwa. Wato yayin da liman yake sallar roƙon ruwa ya ɗaga hannunsa yana addu'a, su ma su ɗaga hannayensu. Na'am.
قال أيوب بن سليمان.
Ayyub ibn Sulaiman ibn Bilal ya ce,
قال حدثني أبو بكر بن أبي
Abubakar ibn Abi Uwais.
عن سليمان بن
Daga Sulaiman ibn Bilal al-Madani.
قال يحيى بن سعيد.
Yahya ibn Sa'id al-Ansari ya ce,
سمعت أنس بن مالك.
Naji Anas ibn Malik ya ce,
قال أتى رجل أعرابي
wani mutum balaraban ƙauye daga cikin ƙauyawa ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam A ranar Juma'a.
من أهل البدو إلى رسول الله صلى يوم الجمعة. فقال يا رسول الله.
Sai ya ce, ya Rasulallah, dabbobinmu na ni'ima sun halaka.
هلكت الماشية. هلك العيال.
Iyali, wato mutanen iyalinmu, mutanen gidajenmu sun halaka.
هلك الناس.
Mutane ma kai sun halaka.
فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannayensa yana addu'a.
ورفع الناس أيديهم.
Mutane ma suka ɗaga hannayensu tare da shi.
يدعون.
Yad'una, suna addu'a.
قال ولما خرج من المسجد.
Fama kharajna.
من المسجد.
Fama kharajna min almasjid, ba mu fita daga masallaci ba har sai da aka shayar da mu ruwan sama.
حتى مطرنا. فما زلنا نمطر.
Ba mu gushe ba ana kwara ana mana ruwan sama
حتى كانت الجمعة.
har sai da wata juma'ar ta kasance.
فأتى الرجل
Sai wannan mutum ya zo wajen annabin Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال يا رسول الله.
Ya ce, ya Rasulallah, Bashaqal musafir.
بشر الماء.
Wannan kalma an yi ta kai komo a kanta, har waɗansu suna cewa kuskure ce Bukhari ya faɗa, amma as-sahih bashaqal musafir, wato matafi ya raunana, ya kasa tafiya saboda hanya duk ta cika da ruwa da santsi. Aha. Wa muni at-tariq, an tsare hanya. Wa qala al-Uwaisi, Uwaisi ya ce,
حدثني محمد بن جعفر.
Muhammad ibn Ja'far ya zanta min hadisi.
عن يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id, Muhammad ibn Ja'far ibn Abi Kathir, akhu Isma'il ibn Abi Kathir.
وشريك.
Da Sharik.
سمع أنس.
Sun ji Anas ibn Malik.
عن النبي صلى
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أنه رفع يديه.
Cewa ya ɗaga hannayensa.
حتى رأيت بياض إبطيه.
Har sai da naga hasken, har sai da naga kyallin, wato hasken hamatarsa, har sai da naga hasken hamatarsa sallallahu alaihi wasallam. A shahid a nan wajen shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannayensa da ya roƙon ruwa. Babin da zai zo zai nuna mana hanyar da aka ce ya ɗaga ɗin. Kuma da ya ɗaga hannayen nasa, mutane ma sun ɗaga suna addu'a. To amma wannan na sallar Juma'a ba ruwaito kan cewa addu'a, ba ruwaito sun yi wata addu'a ta daban ba. Addu'ar da suka yi shine cewa amin, tunda shine yake addu'ar lokacin huɗu ba ne, su kuma ba sa cewa komai illa suna cewa amin, illa suna cewa amin. To wannan amma kaga an kirawo wannan shi ma a matsayin addu'ar su, kuma wanda ya nuna kan cewar wanda yake cewa amin shi ma zai ɗaga hannunsa, tunda shi ma addu'ar yake yi, ba kawai shi liman da yake yin addu'a shine zai ɗaga hannunsa ba. Na'am, zai zo a wannan babin insha Allah.
باب رفع الإمام يده في الاستسقاء.
Babu raf'il imami yadahu fil istisqa, babun liman wato ya ɗaga hannayensa, ya ɗaga hannunsa a cikin addu'ar roƙon ruwa, wato liman wajen istisqa'i shi ma ya raf'ul yadayn, ya ɗaga hannunsa.
قال حدثنا محمد بن بشار.
Muhammad ibn Bashar ya zanta mana.
قال حدثنا يحيى.
Yahya ibn Sa'id al-Qattan.
وابن ابي عدي.
Da Muhammad ibn Abi Adi.
عن سعيد.
Daga Sa'id ibn Abi Aruba.
عن قتادة.
Daga Qatada.
عن انس بن
Daga Anas ibn Malik yace,
كان النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance
لا يرفع يديه في شيء من دعائه.
Baya kasance baya ɗaga hannayensa a wani abu na addu'arsa Illa a cikin istisqa'i, shayar da roƙon ruwa.
إلا بالاستسقاء. وإنه يرفع.
Domin shi a wannan yana ɗaga hannuwansa.
حتى يرى بياض إبطيه.
Har sai an ga wato hasken hamatarsa. Wannan abin da Imam da Sayyidina Anas ya faɗa, malamai sun ce ya faɗa abin da ya sani ne. Waɗansu kuma suka ce a'a, yana nufin ɗaga hannun da yake yi mai isa matuƙa a roƙon ruwa ne kawai. Amma kuma ai Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito cewar lokacin da yayi ma Ubaid Abu Amir, ɗan uwan Abu Musa al-Ash'ari, yayi masa addu'a, yayi alwala, ya ɗaga hannunsa ya masa addu'a. Da ya ɗaga hannun, Abu Musa ya ce sai da naga bayadu ibtai, hasken hamatarsa. Saboda haka wannan ya nuna kan cewar abinda Anas ya kore, sai dai za a ɗauka wannan ɗaga hannun har ya fi wannan wanda yake yi ɗin a lokacin da ya yi wannan addu'a. A shahid, saboda ƙurewar lokaci, Ibn Rajab ya kawo wato addu'a ɗaga hannu nau'i biyar ne ya zo wajen istisqa'i. Nau'i na farko shine al-isharatu bi isbi'il wahida ila sama'i, haka ai ishara da ɗan yatsa guda ɗaya ya zuwa ga sama. To wannan an ruwaito a cikin hadisin Sa'ad, a cikin hadisin Sa'ad, shine Sa'ad Abu Kharija, ba Sa'ad ibn Abi Waqqas ba. To wannan ba kawai wajen roƙon ruwa bane, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Arafa da yayi ya ce Allahumma shahad, da ya huɗu ba ya daga hannunsa. Kuma an ruwaito idan ya hau, in zai yi addu'ar tafiya, in ya hau raƙuwarsa, in ya hau taguwarsa, yayin da yake cewa Allahumma anta sahibu fi safar, yana daga hannunsa, dan yatsansa haka, ya daga hannunsa, Allahumma anta sahibu fi safar. Haka wajen attahiyatu shi ma dai yana daga, yana ishara da hannunsa. To wanda wannan ɗaya daga na farko kenan. Na biyu, raf'ul yadaini wa basquhuma wa ja'ala butunihima ila sama, wato ya ɗaga hannunsa ya shimfiɗa su, ya sanya cikin su suna kallon sama haka, haka cikin su suna kallon, wato tafin hannun yana kallon sama. Ya ɗaga kuma hannun, ya ɗaga hannun sannan ya shimfiɗa su. Ɗagawar zai iya ɗaga shi har can sama, ko kuma ɗagawa wanda yake shine mutabadir a cikin hadisin roƙon ruwa wanda ya zo a cikin hadisin Ibn Abbas. Kuma shine Abdullahi ibn Abbas ya ce idan za ku roƙi Allah, ku roƙe shi da cikin tafin hannunku, kada ku roƙe shi da bayan tafin hannunku. Wannan na biyu kenan ko? Na uku, yarfa'u yadayhi wa yaj'alu zuhurahuma ila al-qibla wa butunuhuma mimma yali wajhahu. Ya ɗaga hannayensa ya sanya bayansu suna kallon qibla, kuma cikinsu suna kallon fuskarsa. Shine yawan yawan addu'ar da muke yi. Wannan ya zo a hadisin Ubair maula Abi Laham cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon ruwa a daidai Ahjarul Zait, ya zo ya ɗaga hannayensa suna fuskantar fuskarsa, a daidai suna fuskantar fuskarsa, la yujawizu bihi ma ra'sahu, bai ƙetare hannayen sama kansa da su ba, iyakacin su wato a fuskarsa. Wannan na uku kenan, amma shi ma da hannunsa a nan. Na huɗu shine akasin na uku, shine ya sanya bayansu yana kallon fuskarsa, gabansu kuma yana, cikinsu kuma yana kallon ƙibla, haka ya addu'ar, kamar saranda, kamar mai saranda. To na biyar kuma shine wato ya kifa tafin hannunsa haka sama, nan yana kallon sama, bayan tafin hannunsa yana kallon sama, cikin kuma yana kallon ƙasa. To wannan a wajen roƙon ruwa an ce yana da ma'anar cewa wato ka juya halinmu kuma ka kwararo mana ruwa daga sama, kamar haka kake, wato Allah ya kwararo, ba irin yadda mutane suke cewa wai damdamu ba, ba wannan ba. Wannan su ne ruwayoyi guda biyar da suka zo. To daga nan ma har malamai suka ɗauka cewa, kamar an ruwaito daga Sufyanu Thauri da waninsa, cewa idan mutum zai addu'a akan neman wani abu, to ya addu'a cikin tafin hannunsa yana kallon sama ko yana kallon fuskarsa. Idan kuma zai isti'aza, neman tsarin Allah daga wani abu na sharri, to ya juya, ya juya, ya sanya bayan yana kallon sama, bayan tafin hannun yana kallon sama, ciki kuma yana kallon ƙasa. Wannan fuskoki biyar kenan da Ibn Rajab ya ambata. Akwai riwayoyin duk sun zo, ya yi istishhadi da kowanne daga ciki da riwayoyi da suka zo na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma babu lokaci da za a faɗa. Alwalid ibn Muslim, ɗaya daga cikin malaman Malaman Imam Malik. Yana da littafinsa wanda yayi akan wato addu'a, littafinsa da yayi akan addu'a, kitabud du'a, wanda Ibn Rajab yana da shi, amma yanzu ba wannan littafin wataƙila fi hukumil mafqud. To da yawa daga ciki hadisan daga nan suke. Shi Walid ibn Muslim mai tadlisi ɗin nan fa, amma kun san Imamu ahli Sham ne, almajirin Maliku ne rahmatullahi alaihi, almajirin al-Auza'i. Kun ga da dadde ne, ɗabakar su Imamu Shafi'i ne, ɗabakar malaman su Imamu Ahmad ibn Hanbal. To ya rubuta littafi akan wannan littafin addu'a, duk yayi bayanin kaifiya daban-daban na wannan daga hannu. Waɗanda su ne dai guda biyar ɗin a taƙaice kamar yadda suka zo. Allah maɗaukakin sarki ya mana muwafaqa, Allah ya samu a cikin salihan bayinsa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin, amin, amin.